Jama'a, mun shiga uku. Wannan abun za a yi shi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce har annabawa ma ba sa iya cewa komi, sai dai su riƙa ce Allahumma sallim sallim, Allah ka mana da sauƙi, Allah ka mana da sauƙi. Idan annabi cikin annabawa, idan har Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zai zo hawa ya ce Allahumma sallim sallim, ya ce da'awal anbiya yawma idh, addu'ar da annabawa suke a wannan lokacin in an zo, wanda kowa kansa ya sani, su ma kawai cewa suke Allah ka bamu da sauƙi, Allah ka bamu da sauƙi. To sai mutum ya zo hayewa ne kafin ya gane shin zai haye da sauƙi ko ba zai haye da sauƙi ba. Amma wallahi duk wanda ya tsaya sai ya ji wannan tsoron, ko shi waye, saboda baka san wani iri zaka yi ba. Kuma Allah bai nuna list ɗin waɗanda za su wuce gudun haske, waɗanda za su wuce gudun doki, waɗanda za su wuce gudun wane ne. Allah bai nuna wa kowa yaya zai yi ba, sai mutum ya tsaya shi ma a matsayin bawa, sai dai kawai yanda Allah ya yi da shi. Babu wanda ya san wanda irin hayewa zai yi akan siraɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin maukifi na firgici ga ɗan adam a ranar kiyama. Kuma babu wata addu'a da za mu yi a ce Allah ya fasa wannan. Babu wani abun da za mu yi na ibada da za a ce Allah zai cire ka kai ba za a yi da kai ba.